Assalamu alaikum warahmatullah. Maganar General Tchiani ta ƙi ta ƙare. Macron da kanshi ya hito yau, yau 6 ga watan Janvier, a wani taro da yake yi da ambasadorin Afirka a ƙasar Faransa, ya tabbatar da maganan General Tchiani. Ya ƙaryata kuma shugabannin Nigeria da Benin da Chad da Senegal da Cote d'Ivoire da suka hito suka ce mana wai sun kori sojawan France daga ƙasashensu. Macron ya ce musu ba haka ba ne, za su sake tsari ne. Kai, Macron shege ne. Ya ce kawai za su sake tsari ne da yanayin tahiyansu na harkan tsaron ƙasa kuma na harkan cooperation da su da ƙasashen nan. Ya ce ba zai taɓa yiwa ba wai France ta bar su. Sannan ya ƙara tabbatar da cewa cooperation da suke yi da Benin da Nigeria. Amma ya ƙara cewa ai Faransa ba dole bane ta riƙa yanzu mu'amala da ƙasashen francophone, dole ta riƙa aiki da su Nigeria da su Kenya. Ta Macron da kanshi ya tabbata maganan General Tchiani. General Tchiani, muna ma godiya. Baba Tchiani, mun gode, mun gode ma Baba Tchiani. Wallahi 'yan Afirka mu waye, mu waye. Macron ya ce ba za su bar wa'annan ƙasashen ba, za su sake tsari ne. Wannan sake tsarin zai kawo ma ƙasashen mu yaƙi yake so. Har ya nemi ya zage mu mu ƙasashen Afirka, ya ce Afirkawa ba su da godiya. Ba dan sojawan Faransa ba, in ji Macron, da ƙasashen Afirka, ya ce, wanda mun zo muna ta girman kan nan, wai yau babu su. Macron ya manta cewa ba dan Afirkawa ba, da yau a cikin ƙasar Faransa yaren Germany ake yi. Ya manta da cewa ba dan Afirkawa ba, da Faransa nan gaba ɗayanta tana ƙarƙashin Germany. Ya manta da cewa dubunnai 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 na kakanninmu ne suka mutu a neman samun ma Faransa incin kanta. Ya gaya mana sojin Faransa dukkan suka mutu don kare Afirka a garin shi, tunda ba kare Afirka suke ba, kare zinariya suke wanda Faransa take sata tana kai musu. Zan mu ƙara yi muku dogon bayani bisa wannan hidabin na Macron. A taƙaice dai yanzu wannan sai kun ji mu daga sauran. Allah samu dace.
Assalamu alaikum jama'a, ga labarai. To alhamdulillah, zancen da dai shugaban ƙasa namu yayi, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, Baba Tchiani, zancen da ya fito yayi fa, zance fa yanzu gashi ya zama gaskiya, tunda a rana ta yau zancen iya ta yawo wanda shugaban ƙasar Faransa magana da ya fito yayi yau, Emmanuel Macron ya fito ya magana, albarkacin bakin shi ba abin da bai gai bisa Afirka ba. Mai yawaranga da ta abubuwan da ake ciki da bazozi ya fito fa ya gai. Ba tare da ɓata lokaci, kusan in bar ku saurari mu ya ce. Daga baya sai mu tattauna.
Ouvrir un partenariat de sécurité et de défense nouveau, où on aura des bases stratégiques. Djibouti en fait partie, c'est pourquoi elle est d'une toute autre nature. Je l'évoquais devant nos militaires, elle sera pérenne, stable, parce qu'elle est régionale. Et on va demander à nos partenaires de savoir exprimer leurs besoins en termes de défense. Mais on va faire plus de formation, plus d'équipements, plus de renseignements, plus de contrats aussi dans la durée de défense. On va qualifier la menace avec eux. Et on va aussi inventer une nouvelle relation, comme on l'a fait ces dernières années avec le Bénin, relation inédite, comme on va le faire avec le Nigeria, où on a commencé un dialogue stratégique qui n'existait pas jusqu'alors.
To jama'a, kun ji mai shugaban ƙasar Faransa ya ce, Emmanuel Macron. Ya ce gashi an fito ana cewa a'a, ƙasar Faransa an kore ta Afirka, ya ce wannan zance tabba haka bane. Ya ce ja da baya ne, ba tsoro bane. Ya ce gashi nan sun deployen bazojinsu. Sake zama ne suka yi Afirka, ba korarsa bane akai. Ya ce yanzu gashi akwai base Djibouti. Ya ce base ce wadda regional, kamar wadda kamar base ce iyaka ce wadda kamar in kana ciki duk abin da ke cikin Afirka wadda kana iya samun labarai kuma kana iya abin da ka ga dama. Yadda shugaban ƙasa namu ya ce, General Abdurrahman Tchiani, Baba Tchiani. Ya ce kuma gashi nan yanzu za a fara formation, za a kawo equipment, za a kawo makamai kenan. A tsayin service de renseignement, ya ce su ma suna nan te. Ya ce kuma sun yi signer contrat de défense de longue durée da ƙasashe na Afirka. Ya ce akwai Benin, ya ce kuma ga Nigeria. Ya ce Nigeria wadda da ba su da alaka da ita, ya ce kuma yanzu gashi sun samu alaka ta harka strategy, ta harka tsaro, a zo a yi bazozi kenan. Ya ce wadda da ba su da alaka da Nigeria. To kun ji fa zance. Ga zancen da fa shugaban ƙasa namu ya yi, General Abdurrahman Tchiani, wanda mutane suka fito suka tashi jijiyoyin wuya suka ce ƙarya. To yanzu gashi shi ogan nasa kwata-kwata Emmanuel Macron shi ya fito gai. Haka fa Macron ya ce fa wanga zance kowa ya taya saurari interview kin da yau shugaban ƙasar Faransa yamma 'yan Faransa. Tunda ana kishin kishin Faransa suka ce ya sauka ya ba su kujera, ya rikita ƙasa, shine ya fito wagga magana da ya kwantar musu da hankali. Ya gai gashi Akwai bazoji Benin adda Nigeria, gashi ya fito ya gai da bakin shi, ba sheri bane. Kuma yace, in ji shugaban ƙasar Faransa, yace wai mu 'yan Afirka mu butulu ne, 'yan gara mu butulu ne. Yace in ba dan Faransa da ta zo 2013 ba ta kama mana aka yaƙi da 'yan Boko Haram, yace da yanzu babu ƙasashen Afirka da dama. Ta Allah ku diba irin wangare ne ta shugaban ƙasar Faransa. Ku da kuka kama da 'yan Boko Haram kin, ku da kuka kama da 'yan tashin hankalin, kuma ku za ku cewa wai in ba don ku ba da yanzu babu ƙasashe nawa na Afirka. Aka ce abin ne na mishi ciwo, abin ne iya ma ƙasar Faransa ciwo. Ƙasar Faransa tana cikin wata matsala ta tashin hankali, abubuwa ne sun rikice mata. To mutane, gashi zancen da shugaban ƙasarmu ya yi, aka ce kamar shi ne kuma Macron ya zo ya gai, wanda nan ga shugaban ƙasarmu ya fito gai ya ce gashi gashi ƙasar Faransa bata tai ba, ta ƙara kai waransu dakaranta ne na 'yan leƙon asiri ne da wanda za su zauwa su yi forman terrorist. Gashi shugaban ƙasar Faransa ya fito a gai, ya ce formation, ya ce a kawo equipment, za a kawo makamai da sauransu. Haka fa fito gai fa, ba sa kazafi ne ba aka yi mai shi fa fito gai. To yanzu me za su cewa? Adda ɗan iska shi wanga munafiki shugaban ƙasar Cote d'Ivoire da ya fito da wani gullallen idon shi ya zo ya ce a'a, eh, sun ce ma armée française su ta ƙarya. Macron ya gai ya ce par politesse su suka ba da izini ya kama ya fito ya gai abin ga soja sun ta, alhali ƙarya ce, deployment ne akai. Sun kiwo mu kenan, suna jira su mana zobe. Yadda dai shugaban ƙasar mu ya gai haka Macron ya fito gai. Ta Allah ba tasu ba. Alƙunutun nan kun ba mu daina insha Allah. Gashi nan kamar mahaukaci, tun ka gan shi ka wanda ya sha cocaine ya rikice, uranium ya kuce mai, ga matsaloli. Kuma ga Donald Trump ya ce shi in ya hau sai sun biya kuɗin tsaro. OTAN ya ce sai an biya kuɗin tsaro. Har Macron ma fito kai dai al'amuran dai mu dai ina mu da matsalar su can su i'ida, amma mu dai tamu ta nan ga gashi fazanci ya fito. To jama'a, sai an jima. Allah kare mu da shirin makiya da shirin mahasada. To wani wanda yake da mugun nufi ko mugun aniya bisa waran ga ƙasashe namu, Allah kai ba su izini. Munafiki duk inda yake, in na ciki ne in na waje ne, Allah tona mai asiri mu ganshi. Sai an jima.
Mutane su yi ma kansu karatun ta natsu. Menene karatun ta natsu? Kai shi Tinubun da waye duniya? In ka san ko wane ne, sai ka san da wa kake faɗa. Kuma kanku yanzu a ce jaki ya kada mutum, to dauran ka ɓace ɗaukar za ka yi ka kada shi?
Ba zai yiwu ba.
Kai ma ka zama, in jaki ya cije ka, ka cije shi, kai ka zama da irin mutum.
Jaki kai ma.
To mi Sheikh Jafar ya faɗi, Allah shi ƙarshen rahama, babban malami ne Najeriya. Kanu ya kashe shi, sa an ka a kashe shi saboda huɗu ba yayi, ya ce gwamnan Lagos wanda a Tinubu ya ce ko kashe shi ya shahadi ga lokacin.
Gaskiya ne.
Saboda ya ce ba ɗa ba ne, ya zama Amerika, ya yi taksi Amerika, ya yi barciya iri-iri Turai, babu barshe na duniya, iskanci da lalata ta duniya wanda bai yi ba. Ya zo ya kulla da 'yan daba Lagos, kowa sai wannan tarihi.
Haka.
Yan ƙungiya tashi ta daba, in baka tare da shi ba a sa abin da ke faruwa ba. Amma Sheikh Jafar wa'azin shi rana wanda ya ce wanda duk ya kashe Tinubu ga lokacin yana gwamnan Lagos, ya ce kawai ya san da Allah ya bashi aljanna, saboda ya kashe babban kahiri cikin duniya, ya kashe babban malalaci cikin duniya.
Haka.
Wa'azin na nan, Sheikh Jafar ya faɗe shi, kuma bayan lokaci Sheikh Jafar Allah ya bai cikawa, kuma hannu ya kashe shi yana tsakan ba da sallah.
Haka.
Muna nan menene za mu haɗi ga yanzu wanda 'yan Najeriya waɗanga da muke gaya ma, na ce ma don kaga jaki ya shure ka, in ka shure shi kan rama ka zam
jaki kai.
To don mi malamai da suka ci arziki na Niger, waye san su ma Najeriya nan, mun ka karrama su, mun ka mutunta su, har aka kai su sun kai gaisuwar shugaban kasa, wai su za su zakwa su je riga don sun zama 'yan shan miya?
La haula wala quwwata illa billah, duniya ta tashi.
Amma ni ban ganin laifin kowa, laifin 'yan Nijar nake gani, saboda mun gada kirki. Kirkin namu da yawa shine mai marigayi shugaban kasa Bare ya ce trop bon trop con.
Wannan haka take.
Mu 'yan Nijar kashi 80 ba mu san ciwon kan ba, ba mu san me muke so ba. In malamanmu ne, mu rena malamanmu, mu so malaman wayansu. Yanzu ga su suna mana walakanci. Ba a ganin kima sarakunan mu, amma ana ganin kima sarakunan wata ƙasa. Ba a ganin kima ma'aikatan mu. Yau in motar ka ta ɓace, sai a ce sai ka kai ta Sokoto ka gyara. Don mi mu kanika mu ba su gyarawa? Don mi noman mu muna jira sai mun siyo tomati daga Sokoto? Don mi zai kasancewa ana zakko ana zancen yaren Hausa, kalmar Hausa?
Ɗan Nijar ne ya yi tsaye ya ce dole dole sai an kawo Hausa, sai an kawo Islamic study, karatun Musulunci a cikin jami'o'i a 82. Professor Hambali su sun kai shi a 82 University in Lagos. Sun ka dodon ga 1991 sun ka kawo nan Sokoto, suka ce sai an karanci Musulunci cikin jami'o'in Najeriya. Yan Nijar ne ma su suka kawo, suka ce sai an karantar da yaren Hausa cikin jami'o'in Najeriya. Yau zai kasancewa arewa mutane suna mancewa da alaƙa ta arziki da ta haɗa mu, da alaƙa ta al'adu da ta haɗa mu, da al'ada ta zumunci ta haɗa mu. To mu al'adun Nijar, abin da ake so shi shugaban ƙasa ke so shi kwatanta da mutane shine ku gane mutum biyu, wa da ƙani, sun samu saɓani, ƙoƙari aka a shirya su. Kai wa baka da gaskiya, yarda ban da gaskiya, ka ce to ban sakewa. Shi ne ake so gare ka ba kai na kuskure.
Wani haka ne.
Ba ni sakewa. Tun da ni an ka koya mun tarbiyyar da aka koya muna, wace tarbiyya ce? Tsohin shugabanni, tsohin sarakuna, tsohin masu kuɗi na namu da na Nijar da na Najeriya, menene suka ba mu tarbiyya? Tarbiyyar da sun ka ba mu, sun ka ce gan mu yarda wani ya raba mu. To yanzu wani ya shiga, kuma Nigeria ta yarda wani ya shiga tsakaninmu da ita.
Ita ce kuma Faransa.
A ce wai babu tashi hankali, ku ta Gingu, matsayina da basarake na ƙasar Gingu, ku ta ku gani in suka ka hari cikin Niger, ko masu kai da gudu su koma cikin Najeriya. Sun hoshe pipeline so biyu. Turan da shugaban ƙasa ya yi magana, ka ɗauka daga Malanville Gaya har zuwa Difa, ai kaga an yi shiru.
Sun yi shiru.
Saboda an bayyana yanzu ana nan ana kwankwanto kwankwanto, amma duk ba su a matsala ba. Matsala na nan tana cikin gida, tana nan cikin gida tsakaninmu. In kana neman manyan munafukai waɗanda suna ganin ci gaban ƙasa, su zo suna zakwa suna mutane lalata, ana ba su kuɗi suna zakkuwa.
Wanda san
Menene kuɗi?
Da
Menene kuɗi? Za mu mutu mu bar su, mu bar mu ɗiyan mu tarihi, mu bar sa hannu mu cikin lalata. Yau ƙasar da a ce wai ka damana ta yi kyau, abinci an same shi, wai a ce buhun hatsi ga yau yau akwai inda ake saida shi ka 30, ai ban gode ma Allah ba. Saboda Turawa sun ba da kuɗaɗe, an ba mu na haukan 'yan kasuwa sun saya hatsin na duka cikin kasuwa. Talaka da kuɗin shi na neman hatsi babu. Azumi in ya zo, in ba a riga kai ba tun yanzu, azumi zai zo, buhun hatsi zai kai shi ka 40. Waɗanne mutane ne ke kasuwanci Nijar? Waɗanne irin shugabanni ne gare mu? Sarakunan gargajiya, kuna kallo, ku ya kamata ku ɗauki mataki saboda talakawan nan. Allah ya ce za mu tashi gaba gare shi. Duk wanda bai yi adalci ba, in dai shugaba ne, ya tashi daga mai mulki, fada shugaban ƙasa, minista ne, DG ne, sarki ne, mai shiya ne, alkali ne, juji ne, Allah ya ce in dai baka adalci cikin lokacin da na baka, to rattashin kiyama, wurin gudun kiyama, kai zaka tashi cikin sarka. Shugaban kasa mai doshi ya huɗu wannan magana, ya ce to mu kyautata mu kanmu.
Haka ne.
Malamai, ku kyautata niyyarku, saboda ba zakkuwa ba a zo ana cewa declaration, ina malami, ina declaration. Malami abun da aka san shi ya kyautata niyyar shi tsakanin shi da shi da Allah, shi ce Allah ka tsare mu ƙasar mu, saboda ba mu da ita ko ina in ba ita ba, cikin ta muke rayuwa. Shi aka tambayi malami, saboda malami in baka huɗu gaskiya ba, abun da aka tambaye ka, ka huɗu kat abin da littafi ya ce, ni Allah ya ce, shi aka tambaye ka ka faɗi. In ka faɗe shi kuma ka yi addu'a, Allah ya sa ƙasar mu kwanci hankali ba tare da an roƙe ka ba.
Muna godiya.
Ba tare da an roƙe ka ba za ka roƙe Allah gari na zauke. To duk matsalar da muke samu cikin Nijar ita ce muna huci.
Wani haka take.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwana biyu ba mu sa baki ba dangane da al'amarin siyasar ƙasar nan. Duk da akwai abubuwan da suke na magana da yawa sun taso. Waɗansu saboda ba ma kusa, waɗansu kuma saboda bai kamata ba mu ci wani abu ba a kai. Amma yanzu a wannan bidiyon guda ɗaya zan magana akan abubuwa guda biyu. Na farko, issue ɗin wato zargin shugaban ƙasar Nijar da kuma zuwa ga shugabannin Najeriya akan ta'addanci da ake a ƙasar nan, ana zubar da jinin talakawa ba ji ba gani. Ba za a gane munin abin ba sai ka kwatanta a ce mahaifiyarka ta fita zuwa unguwa kan ta dawo ta ce maka an mata fyaɗe, ko kuma ta ce maka an ai mu biyu da muka fita, abokin tafiyar ya dawo ba uwarka ta mutu, kuma mutuwar gaske ba wacce za ta tashi gobe ba. Za a gane matsanancin halin da jihohin Sokoto, Zamfara, Katsina da irin wa'ancan guraren suke ciki in ka kwatanta abin da kanka. Dan adam iya da son kai, ba ka gane munin abin sai ka kwatanta da kanka. Tunda mu da ke a labari muke ji, ba ma kwatanta abin a kanmu. Galibi ma in ka ga headline din baka iya shiga cikin labarin, kawai sai kai scrolling kai gaba, an gama da wannan labarin, ai ka saba da ji. Yau da uwarka za ta mutu a hannun mutanen nan, ba za ka manta cewa an saba da ji ya zama common ba, za ka ji kamar yau aka fara.
Zan magana akan zargin da shugaban ƙasar Nijar ya yi. Sannan abu na biyu, zan yi magana akan issue ɗin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, bisa ga challenging da yake samu a gurin mutane dangane da maganganu da yake akan siyasa. Wasu suna kallon yana yin ɗage, yana kai kansa matsayin da bai kai ba, yana cusa kansa inda bai je ba. Zan ba da amsa akan wannan, wataƙila amsa kuma ta zo da abin mamaki abin da zan faɗa. Dangane da zargin shugaban ƙasar Nijar, ni a ra'ayina ba wanda nake iya tabbatarwa da gaskiya, saboda ƙa'idar in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan an zo da labari mara daɗi, a fara tsayawa a yi bincike a tabbatar da gaskiyarsa, saboda ka a waye gari ana da dama an jefi mutum da laifin da bai aikata ba. Amma inda za ka tambayi zuciyata yanzu, kafin gaskiyar ta bayyana, ina zargina ya fi tsammanin za a samu gaskiya? To zan ce maka na fi tsammanin gaskiyar daga gurin shugaban ƙasar Nijar. Ba na iya tabbatar da abin da yake faɗi a yanzu saboda babu hujjoji, babu dalilai, kuma wanda ya zarga sun musa. Amma na yadda da shugaban ƙasar Nijar fiye da yadda na yadda da shugabannin Najeriya. Shugaban ƙasar Nijar na mulkin soja na yanzu, ina iya gaskata maganarsa sau 100 kan na gaskata maganar shugabannin Najeriya guda ɗaya, saboda ni a guna mayaudara ne, maƙaryata ne, maha'inta ne, marasa amana ne, ba sa tsoron ranar da za su tsaya gaban Allah. Dan haka da shugaban ƙasar Nijar zai zarge su da abin da ya fi wannan muni, abin da zan iya shine ne shiru, ba zan tabbatar ba don yana samu hujja. Amma shiru na, idan na kalli dama na kalli hagu, ina jin ta ina gaskiyar za ta bayyana, na fi tsammanin na hango ta agun wancan na Nijar din. In ne haka na hango ta agun na Najeriya, zan karɓa, amma zan yi mamaki a ce gaskiya ta bayyana daga gare su. Ba na tsammanin gaskiya a gurin su. Kar ku damu da ya ce a guri kaza akwai guri kaza, an bincika. A ƙasar nan yanda kaga cikin minti 1 ana canza abu a fim dan a cakuɗa abin ya canza, a ƙasar nan haka ake yi. Dan haka ya kamata talaka ya ga hankalinsa. Mutanen da shekara da shekaru kake ta zagi, kake tsine musu suna azzalumai, kuma idan an samu yau wani mutum ya bankaɗo abin da kake ta san ka san ta ina yake faruwa, kuma wannan mutumin ka dinga zagi. Yanzu a ce ka ɗauki misali, yanzu in kai ne shugaban ƙasar Nijar, ko da idan ka ba manema labarai ba, 'yan ganin leƙen sirri ba, ko da idan ka ga wani abu da za a shigo da shi Najeriya da sa hannun shugabanni, za ka ƙara faɗi? Da dan wa kake faɗi? A dama za ka tona ne saboda ka kare rayuwar talaka. Talakan shi ne zai zo midiya ya ringa ka ɓata mana shugabanni, shugabannin da kullum da kansa yake ɓata su. Kai talakan da kanka kullum ɓata shugabannin kake, amma wai ba ka san a gaya ma gaskiya a kansu. Wannan game da wannan kenan. Abu na biyu shine dangane da issue ɗin Rarara. Abin da yake mamaki da mutane shine masu cewa Rarara sun ja ga cikin maganar siyasa, yayi magana akan kaza. To wace magana ce a siyasar Najeriya Rarara bai sai ya shiga ba? Ka yi tunani idan kana da sauran tunani a kanka. Wace magana ce a siyasar Najeriya wacce Rarara bai isa ya sa baki ba? Tsakaninka da Allah, da Tinubu da Rarara, in an ce fitar da wanda ya fi nagarta ya jagorance ka kuje can gurin, wa za ka sa a gaba? Na rantse da Allah, da za a tsaye da 'yan takara guda biyu, da Rarara da Tinubu, kuma babu na uku, dole a cikin zan zaɓi ɗaya, wallahi Rarara zan zaɓa. To mutanen da suka zaɓi Tinubu a matsayin shugaban Najeriya su ne za su ringa cewa wajen nemi waƙi ta baki? Wanda ya zaɓi Tinubu ya zama shugabansa shi ne yake mamakin wajen mai mawaƙi ta sa baki akan. To ga mun bambancin mawaƙi a Najeriya da 'yan siyasar ka. Na bambancin kamar fim ne, Ibro ya fito a mai ban dariya, Alu ya fito a mai soyayya. Kawai kowa ɗan fim ne, role ɗin ne kowa da irin nayi. Mai bambancin mawaƙi da ɗan siyasar Najeriya? Ai da abu ɗaya ne, kowa zai iya. Ko kai yanzu, ni yanzu in siyasa zan yi a yanzu, tsayawa zan duba an ga wannan role ne zan fito ni ma a fim ɗin na samu ɗaukaka. In a ɓangaren sara zan fito in yi ga waƙata, ma'ana in na sallama na miƙa wuya a wannan ƙazantar zan ci abinci kenan. In kuma na lissafa na ga irin wannan yaudarar da ake ta zan gyara lantarki, za a gyara matatan mai, za a sauƙaƙa muku rayuwa, in na ga a wannan ƙaryar da zan ɗaukaka kuma sai in shiga nan. A da abu ɗaya ne.
Duk layi ne na ƙarya da yaudara. In dai ka yarda 'yan siyasar Najeriya za su iya sa baki akan rayuwar ka, mawaƙi ma zai iya, da abu ɗaya ne. Saboda haka sai lokacin da mutane nutsatsu, masu ilimi, masu kishi, masu amana, masu alƙawari suka fara jagoranci, shine za ka yi mamaki in ka ga ɗan sholi ya sa muku baki. Amma lokacin da kuka zaɓi 'yan giya ne za su shugabance ku, kuma dan mai ɗan sholi ba zai sa baki ba? Wannan daƙiƙanci ne daga gurinmu, daƙiƙanci ne. Muna nuna cewa kenan ba mu gane cewa wato da ɗan giya da ɗan sholi da abu ɗaya ba ne ba. Ya kamata mu waye mu gane wannan. Ni wannan shine ra'ayina. Duk abin da kaga ya sa baki akan siyasar Najeriya, wallahi ya kai matsayin ya sa. Kuma kuɗi suke da siyasa, shi ma kuɗi yake samu wannan harkar, duk abu ɗaya ne. Ka daina zagin sa. Wannan ita ce gaskiyar magana. Wassalamu alaikum.